يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallo da saurare, barkanmu da wannan lokaci. Bayan haka, wannan wasu jerin gwano ne na darussa wanda za mu riƙa gabatarwa dangane da abin da ya shafi ilimin rabon gado, domin ƙananan ɗaliban ilimi da kuma wanda suke ƙoƙarin su fahimci ainihin ginshiƙai na shi wannan ilimi. Insha Allahu ta'ala zan guje ma duk waɗansu abubuwa da za su zamto tsawaita bayanai ne wanda za su zamto ba tare da fa'ida ba. Kai tsaye abin da za mu fara da shi a cikin wannan darasi na farko shine abin da ya shafi ma'ana na ilimin rabon gado, sannan kuma mahimmancin ilimin rabon gado. Idan muka ɗauki ma'anan ilimin rabon gado, ilimin rabon gado shine wani ilimi da yake bayani akan wa zai ci gado, wa za a gada, kuma me za a gada, sannan kuma menene gwargwadon abin da kowane mai cin gado zai gada. Wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da ilimin rabon gado. Insha Allahu za mu bibiya duk abin da za mu yi bayani, za ka iske yana da alaƙa da wannan abin da ake nufi da ilimin rabon gado ɗin, gaba bayan gaba. Wa zai ci gado, wa za a gada, me za a gada, meye gwargwadon abin da kowane mai cin gado zai ci, sannan kuma bayanai na yadda ake kasafi, yadda ake rabon abin da za a gada ɗin. Za ka ga ilimin gado gaba ɗaya yana cin wa'annan kalmomin da ba su wuce ka zana su a layi ɗaya ko layi ɗaya da rabi haka ba. Abu na biyu shine abin da ya shafi mahimmancin ilimin rabon gado. Lalle babu shakka ilimin rabon gado ilimi ne mai matuƙar mahimmanci, ilimi ne wanda yake daga cikin ilimi na wajibi, fardu kifaya. Ma'ana ilimi ne wanda idan al'umma gaba ɗaya suka zauna ba su tashi an samu koda mutum ɗaya wanda ya je nemo wannan ilimin ba, to za su zamto sun yi saɓo dukkaninsu gaba ɗaya. A yayin da kuma idan aka samu koda mutum ɗaya ne a cikin al'umma, mutum ɗaya ne wanda za a iya komawa zuwa gare shi domin a samu warwarewa, a samu bayanai na shi wannan ilimi, to zai zamanto shi wannan mutum ɗayan ya ɗauke ma al'umma ainihin wajibcin da ke kansu na neman irin waɗannan ilimi. Sa'an nan ilimin gado idan muka duba za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya yi rabon gado. Ilimi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin shi filla-filla, bai bari wani mutum ya yi bayanin ilimin gado ba, ko wani mala'ika ko wani halitta daban. A'a, ilimin gado Allah subhanahu wa ta'ala ya bayanin shi filla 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 filla, saɓanin sauran ilimoma kamar ka ce misali sallah ko azumi ko zakka da sauransu, zaka ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi turakunsu, ya faɗi asalinsu a cikin Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya bar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayanan wasu abubuwa, ya bar ma malamai bayani akan wa'insu abubuwa na sallah da azumi da zakka din. Saɓanin ilimin gado, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin shi filla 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 filla, ya yi bayanin wanda ainihin gwargwadon kowane mai cin gado abin da zai gada din. Idan ka ɗauki ayoyin farko na suratul Nisa, yusikumullahu fi auladikum, da kuma waccan ayan walakum nisfu ma taraka azwajukum, da kuma ayan ƙarshe ta suratul Nisa, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani filla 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 dangane da ilimin rabon gado. Ilmul fara'id ilmun la nadhira lahu yakfika an qad tawalla qasmahu Allah فبين الحظ تبيانا لوارثه فقال سبحانه يوصيكم الله. Ilimin rabon gado ilimi ne wanda ya samu kulawa tun daga zamanin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam har zuwa wannan lokaci da muke ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware wasu daga cikin sahabbai yayi bayanin abin da kowannen su yake banta da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Arhamu ummati bi ummati Abu Bakr, wa ashadduhum fi ad-din Umar, wa asdaquhum haya'an Uthman, wa aqdahum Ali, wa aqra'uhum li kitabillah Ubay ibn Ka'ab, wa afraduhum Zaid, ala wa inna likulli ummatin aminan, wa inna amina hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin abinda kowannen su yake banta da shi, sai bayanin cewa Zaid ibn Thabit shine fi kowa sanin ilimin rabon gado. Sannan zaka ga daga cikin sahabbai wanda suke su ne a'la martaba, Sayyidina Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali, suna daga cikin zarata akan abin da ya shafi sanin makaman ilimin rabon gado. Haka ainihin waɗanda suka zo bayan sahabbai, tabi'ai kenan, haka wanda suke bayan su, aka yi ta samun kulawa da shi wannan ilimi na rabon gado, wanda hakan yana nuna maka cewa lallai ilimi ne mai matukar muhimmanci. Akwai hadisai da dama da suka zo akan falalan ilimin rabon gado, duk da yake dai mafi yawancinsu ba sa kubuta daga rauni. Daga cikinsu akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku nemi ilimin gado domin ni mutum ne wanda za a ɗauke ni, zan mutu, zan bar duniya. Saboda haka Annabi iya kwaɗe ta cewa a nemi ilimin gado. A wasu hadisan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin cewa ilimin gado shine rabin ilimi. Wasu malamai suka ce idan aka ce rabin ilimi ba wai ana nufin rabi daidai da daidai ba, a'a, idan aka ce rabi ko aka ce nisfu a nan ana nufin wani juz'i ne. Ma'ana ilimin gado idan ka tattara ilimoma gaba ɗaya ka raba su biyu, zaka riske cewa wannan ilimi ne wanda ya shafi mutane a lokacin da suke raye a cikin duniya, sallah, azumi, zakka da sauransu, da mu'amala da sauransu. Wannan kuma ilimi ne wanda ke bayani akan bayan mutum ya mutu me ya bari. To ba ilimin da ke bayani akan bayan mutum ya mutu shi kuma wani yanki ne na daban. Saboda haka ilimin gado wani yanki ne na ainihin ilimi. Wasu kuma suka ce an ce ilimin gado rabin ilimi ne saboda dukkanin mutane ana jarabtansu da ilimin rabon gado. Idan ka ɗauki mutane ka baje su a faifai, za ka ga ko dai ya zamanto wanda zai ci gado ne, ko kuma wanda za a ci gadonsa, ko kuma wanda za a kawo mai gado ya raba. To saboda haka ilimin gado rabin ilimi ne. Wasu kuma malaman sun faɗi waɗansu zantuttukan wanda ba haka ɗin ba. Saboda haka ilimin gado ilimi ne mai matuƙar mahimmanci, mai ainihin mahimmanci a rayuwar ɗaliban ilimi. Ilimin rabon gado ilimi ne da mutum ke samun fifiko a cikin mutane da shi. Wannan kuma tun daga zamanin sahabbai. Sayyidina Umar ya fita zai je garin Makka, a lokacin Nafi' bin Abdul Harith shi ke kula da garin Makka. Sayyidina Umar yana dab da zai shiga garin Makka, Nafi' bin Abdul Harith sai ya fito domin tarban Sayyidina Umar. Sai suka haɗu a wani gari da ake ce ma Usfan. Sayyidina Umar da ya gani sai ke cewa, ya na ganka kuma a nan, wa ka bar ma garin Makkan? Sai Nafi' yake cewa, ai na bar masu wani mutumi da ake ce ma Ibn al-Abza. Sai Sayyidina Umar yake cewa, wane ne kuma Ibn al-Abza? Sai Nafi yake cewa, ai wani maula ne daga cikin mawalina, bawa ne da muka yantar daga cikin bayan garin Makka. Sai Sayyidina Umar yake cewa, bawa ka naɗa ma garin Makka? Sai Sayyidina Nafi sai yake cewa, ai mutum ne mahaddacin Alkur'ani kuma masanin ilimin rabon gado. Sai Sayyidina Umar ya kuka, sai ke cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya inda yake cewa inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Lalle Allah maɗaukaki na ɗaga darajan wasu al'umma, na ɗaga darajan wasu mutane da wannan littafin Alkur'ani kenan, yakan kuma kaskanta darajan waɗansu mutanen da Alkur'ani saboda ba su bi shi ba, ba su yi imani da shi ba, ba su karanta shi ba. Saboda haka duk waɗannan yana nuna muhimmancin ilimin rabon gado. Har wa yau idan ka kalli wannan zamani da muke ciki, za ka ga iske cewa lallai dukkanin al'ummu, dukkanin duniya sun haɗu akan cewa lallai wajibi ne dole a baiwa dukiya da abin da mutum ya bari a bayansa kulawa, ya za a yi da shi, me za a yi da shi. Sai dai mu kuma a musulunce Allah subhanahu wa ta'ala ne ya raba mana, ya yi bayanin shi filla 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 filla, amma su kuma sauran al'ummai sun bar Allah subhanahu wa ta'ala, Sun dogara akan kwakwalensu da sauransu. To shi yasa sai a ta shan wahala, ya za a yi da dukiyar mutum, ƙasa za ta riƙe ko matan shi za a raba, ko kuma wa za a ba, wa za a ba, ba su sani ba. Har wa yau idan ka kalli littattafai na addinin musulunci tun daga fikihu da littattafan hadisai da sauransu, za ka ga cewa sun kula da ilimin rabon gado, ta yadda za ka iske ba wani littafi da za ka ɗauka takamamme face sai ka ga an ware sashi, an ware ɓangare, kitabi ko babi na musamman akan ilimin rabon gado. Duk wannan yana nuna maka matuƙar mahimmancin wannan ɓangare na ilimi, wanda ilimi ne kamar yadda malamai suke cewa ilimi ne na awa 24, ma'ana ne ilimi ne na rana guda. A rana guda za ka iya karaɗe shi, ka kewaye shi, ka karance shi. Amma kuma ilimi ne wanda ke saurin tafiya, ilimi ne wanda ake saurin mantawa da shi, ilimi ne wanda ke buƙatan mumarasa a koda yaushe, mutum ya zamto ya shagaltu da shi domin ya zamto an kiyaye shi. Bi isnillahi ta'ala, a shiri da za mu zo na gaba za mu ɗora akan inda muka tsaya akan gaɓoɓi da ainihin maudu'ai na wannan ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da ni da ku baki ɗaya akan abin da muka faɗi. Kuskure da muka yi, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya gafarta mana. Sai mun haɗu da ku a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.